Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka ko lafiya aka komai.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Lafiya Jari, wanda ni Baraka Mahmud Adam zan gabatar muku da shi a yau.
Alkintawa, sai da lafiya a
Shirin namu na yau zai yi magana ne akan abin da mai azumi ya kamata ya ci. Watan azumi lokaci ne da mutane suke ƙauracewa abinci tun kafin fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Hakan yana sanya mutane jin yunwa da ƙishin ruwa. Masu azumi sukan ci abinci nau'i daban-daban a lokacin sahur da na buɗe baki. Sai dai likitoci sun bayyana nau'in abincin da ya kamata mai azumi ya ci da wanda ya kamata ya ƙauracewa. Masu azumi sun kasu kashi-kashi. Misali, akwai wanda dama kafin azumi saboda wata lalura a asibiti za a ɗaura shi kan abincin da ya kamata ya ci ko kada ya ci. Misali a nan shine kamar wanda yake da ciwon suga, za a ɗaura shi ne akan dokoki na yanayin abin da zai ci, ko wanda yake da ciwon hanta, shi ma za a ɗaura shi ne kan dokoki na abincin da zai ci. Haka kuma wanda yake da food allergy, wato wanda jikinsa baya karɓar wasu nau'i na abinci. To wannan tun kafin azumi akwai dokoki na yanayin abincin da yake ci, don haka idan azumi ya zo zai ci gaba da bin dokoki. Sai kuma mutanen da su ma lafiyarsu ƙalau, su ma ya danganta da inda suka samu kansu lokacin azumi. Misali, idan mutum yana zaune a irin ƙasashe masu zafi inda mutane suke buƙatar yawan shan ruwa akai-akai, su ma akwai yadda ya kamata su yi.
Alkintawa, sai da lafiya a
Ga jerin abubuwan da suka kamata masu azumi su yi. A guji cin abinci mai yaji da wanda yake da maiƙo sosai saboda zai ƙara musu ƙishirwa, sannan akwai zafi. A guji cin abinci mai yaji da wanda yake da maiƙo sosai saboda zai ƙara musu ƙishirwa, sannan akwai zafin gari. A ci abinci mai ruwa-ruwa, musamman 'ya'yan itatuwa su ayaba, abarba, gwanda da makamantansu. A sha ruwan zafi kamar shayi ko koko ko kunu domin suna gyara ciki, musamman bayan an daɗe ba a ci ba. A guji cika ciki fal da abinci. Za ku ga wasu suna cin abinci sosai idan an sha ruwa, hakan yana da matsala. An fi so ka ci abinci kaɗan sannan ka huta yadda idan an jima za ka iya sake ci. A guji shan taba da danginta saboda tana da illa. Babu laifi idan an motsa jiki lokacin azumi, amma a yi shi saisa-saisa. Allah ya ba mu ladan da ke cikin watan Ramadan, amin. Da fatan an amfana da waɗannan shawarwari, sai kuma a wani lokacin da za mu zo muku da wani sabon shiri. Sai dai kafin lokacin, ni Baraka Mahmud Adam nake cewa bisalam.
Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa,